Shin kana amfani da abin da kai ko kake koya ko kake gani yau da gobe na koyon Turanci, ko ba ma koyon Turanci ba, a zamanance abin da kake so ka cimma, ko kawai kallon bidiyo kake yi yau da gobe kawai ka wuce kuma ka ce kana koyo? To, duk abin da kake koya a rayuwar yanzu, idan baka sa zuciya kana amfani da shi yau da gobe ba, to ban ga alaman za ka iya ba. Saboda shi wannan al'amari da kuke gani abu ne wanda idan kana yi a zuciya, to dole ka dinga yi a aikace. Komai da kuke gani yana buƙatar action. Ba wai kawai tsaban zuciya ba ne, niyya, amma babu shi a aikace. Haka ya kasance za ka ga bidiyo ko kuma muna karatu da kai, let's assume ma muna karatu da kai, ina koya maka ga yanda za ka yi kaza, ga yanda za ka yi kaza. Kana kalla kuma duk abin da aka yi, idan ka zo za ka iya maimaita shi. To amma abin da zai baka mamaki yanzu, da za a gayyace ka ko da a gayyace ki a ce, "To da Allah ki buɗe mana taro da addu'a," ko kuma "Da Allah ki gabatar mana da kanki," ko kuma student sun zo suna buƙatan ki ce wani abu da Turanci. Na rantse da Allah, na rantse da Allah. Kai, ko wanda suka yi Turancin ne da yawa, za mutum ma dai rasa ta ina zai fara. Wanda da da Hausa ne za ku ga ka fara "Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu", duk dai gashi nan za ka yi normal. Amma wasu abubuwa da za ka ce da Turanci ƙananu ne fa, wallahi ba wani abu ba ne. Abin da nake so ku fahimta shine duk abin da za ka yi, duk abin da za ka yi, ka daina tuno abin da wani ya ce ko abin nan, no. Ya zama ka freeing kanka. Abin da nake nufi shine ka saki zuciyanka. Ka faɗi abin da ya dace komin kashin shi. Kar ka yi sai ka tuno da wani abu, to wallahi za ka je ka rikice, ka tsaya cif kuma ba ka yi komai ba, ba ka yi ainihin abin da ya dace ka faɗa ba. Wanda idan yau da gobe kana gwadawa, ka assuming kanka wani, bari muku misali da abin da ya shafi gabatar da kai. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci saboda kana girma yau da gobe, kana attending ko kana aiki yau da gobe, wata rana dole dole sai an invite naka, ko kuma wasu suna gani abin da kake yi ko wani abu suna gani suna ɗaukan ka wani mai mutum mai girma. To dole ne ya kamata ka fitar da kanka a irin wannan abubuwan. Saboda na gani abubuwan, I've done this for a very very long time. So abin da ya kamata ka yi shine tun yanzu za ka dinga assuming kanka kaman ga mutane suna nan. So ka zauna ka tsara komai, in ka tsara shi ka yi abun nan a rayuwanka, to za ka gani ya zo. Muna kawo videos, muna kawowa, muna kawowa everyday, kullum muna kawowa daban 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 daban. Duk abin da aka yi ka assuming, okay, ga yanda abun yake, sai ka yi shi. Misali kaman gabatar da kai, okay, ka koyi yanda za ka gabatar da kanka daban daban. Wanda occasion ne, a ceremony ne, a me ko ma menene, wani event.